Godiya ta musamman ga dukkan wanda suka sadaukar da lokutansu da dukiyarsu, suka sanya data, suka bar dukkan abubuwan da suke yi ganin mahimmanci ko kuma sanin cewa kila za a samu wata fa'ida game da wannan saduwa ta kai tsaye. Kamar yadda sha faɗa, wallahi abin nan ba maganar Mahadi ba ce ba. It's not about Mahadi. Engineer Abu Muhammad Adwa, welcome. It's not about Mahadi. It's about all of you. It's about all of us. It is no more golden to keep silent. Ba maganan shiru, lokacin yin shiru ya wuce. Ko a addini akwai inda ba a yadda ka yi shiru ba. Ko a addini ko a al'ada ba a yadda, akwai inda ba a yadda ka yi shiru ba. Misali, a addini da al'ada wajibi ne, hakki ne idan ka ga abin da ba daidai ba ka yi magana. Michael Alladi, welcome. Engineer Abdullahi Muhammad Adua, Saifullah, welcome also. Hamis Suraji, welcome. Wajibi ne. Yanzu misali sai ka ga wani ya zo neman aure a inda kake maƙwabtaka, gidan makwabcinka, sai aka zo neman aure. Wanda ya zo neman auren nan, ka san shi da munanan ɗabi'u da munanan halaye, wanda kana ganin bai dace a bashi mata ba. Wajibi ne, hakkinka ne a kanka ka gaya makwabcinka gaskiya. In baka yi ba, ka yi cuta, ka yi zalunci, kuma har lahira sai Allah ya tada ka da cewa ka ga abin da ba daidai ba, ka ƙi yin aikin da ya kamata ka yi. Haka a shugabanci, in ka ga abin da ba daidai ba, wajibi ne ka yi magana. Dan maganan ta danganta da irin matsayin da kake da shi. Wani matsayinsa shine ya yi shiru ya Allah ya isa, wani kuma ya yi 'yar magana cikin ƙasa-ƙasa murya, wani ya yi magana ba a ji sosai saboda tsoro, wani kuma ya yi magana wadda za a ji, wani kuma ya yi wanda ya kamata su ji maganan nan magana, wani ma zai ɗaga muryarsa duk abin za a yi. Ni I prefer in yi magana garau-garau kowa ya ji ta. Ni na fi son in yi magana direct zuwa ga wanda ke mana ɓanna, saboda babu wani abin da nake shayi, ba abin da nake tsoro. Kai ma bai kamata ka ji tsoro ba. Abdulhafiz Ibrahim, Nura Muktar, Michael Ɗanladi, Suleiman Umar Gambarawa, Kabir Sahihi, Abdullahi Yunusa, Usman Lawal, all of you welcome. And thank you for joining us. And thank you for your prayers. And thank you for your support. And thank you for your confidence. So kuma nake cewa wajibi ne mu yi magana. Idan fa ba mu yi magana ba, rashin yin magana ya kawo za ka samu mutane suka rena ma mutane wayo a jihar Katsina. Inda ana magana fil azal, Abdullahi Inusa, Usman Lawal, Suleiman Hamisu, welcome. Inda mutane suna magana, suna sa ido a kai da ake sarrafa dukiyarsu da ake mulkin su tun a da, wallahi da ba haka ba. To gwamnati ce a dukunkune, ba abin da ake bari kowa ya sani sai tsakankaninsu. Ba ka sanin me ya shigo, ba ka sanin me ya fita, ba ka sanin wa aka ba mi, a wani dalili, akan wace hujja. A'a, wani abu ne kamar wani clique, kamar wani secret society. Shi yasa ake describing ɗin mutane masu irin ɗabi'a as a clique, cartel and cabal. Sun bar kowa cikin duhu. In kaga mutum a cikin haske, nasu ne, tare yake da su, yana amfana da miyagun halayensu da miyagun ɗabi'unsu. Kafin mu ci gaba da Allah, ina son idan akwai wani da ke, Suleiman Hamis, welcome ga Magujingu. Ina son da Allah akwai wanda ke kusa da sakataren gwamnati, kuma na san cikin ku ba za a rasa ba wanda yake iya masa waya ko yake iya zuwa ya gaya mishi, a gaya mai cewa don Allah kuɗin nan miliyan 300 da Mahadi ya ce zai bashi, idan ya kawo takardu wanda suka wanke shi, suka wanke gwamna, suka wanke jami'an gwamnatinsu daga zargin da aka kai ma EFCC shekara ta 2018, wanda shi SSG a hirar shi ta FRCN da ya yi sati 2 da wuce ya fito ɓaro-ɓaro ya ce mutane ai wannan ƙara ya san da ita, kuma an gayyace su, kuma sun je ICPC, kuma sun je EFCC.
Kuma an wanke su kwata-kwata, ba sauran wannan magana. Can na kalubalance shi, na ce mashi ba a wanke mutane daga zargi a EFCC da ICPC sai an rubuta. Idan zai kawo man takarda rubutatta wadda ta wanke su, kuma na je na tabbatar da sahihancin takardun nan. Farko na ce zan bashi miliyan 100. Sai wani ya ce min, "Kai wallahi Mahdi, baka ma san abin da kake yi ba. Ya za ka kalli babban mutum irin wannan ka ce za ka bashi miliyan 100? Ba za ta motsa shi ba." Sai na ce to na bai da miliyan 200. Shekaran jiya sai wani aboki ya ce mana, "Mahdi, tsammanin kana da hankali ko a jiki, ka duba shi iyalinka ka kusan uku, sai ka yi maganar miliyan 200 ka ƙara." Jiya na ƙara, na mai da kaza ƙarfin nan miliyan 300. Yau da safe sai wani ya kira ni daga Germany, sai ce min, "Mahadi, ko a nauyi aka ɗora Mustapha Inuwa, ko a nauyin sikeli aka ɗora shi, ya fi ƙarfin miliyan 300, ka ƙara." To gaskiya yau dai shawara ta kaya, duk da cewa ni talaka ne, na ƙara na mai da kaza ƙarfin nan miliyan 400. Wallahi idan ya kawo mana wannan takardu na tabbatar da sahihancinsu, ya turo man da account number ta hanyar ka, kai wanda za ka mani iso wurinsa, zan sa wannan kuɗin cikin minti 5 insha Allah. Malam Aliyu Aminu, thank you for joining. Ahmed Abubakar Khalid, thank you. Abdulaziz Ibrahim, thank you for joining. Thank you for your support. Thank you for your confidence. You can ask me any question. No no-go area. If I know, I will let you know and I will give you the details. If I don't know, I will tell you I don't know. If I don't have the details instantly, I know I have all the details. I will sift through my documents and I will give you the details in my next out. Abdulaziz Ibrahim, welcome. Ahmed Magaji, thank you very much. So let me continue. Ita siyasa ko ina a duniya ba ka shigarta don ka faranta ma kowa rai, kuma ba ka shigarta don ka mai da kowa kurma, ka mai da kowa bebe, ka mai da kowa makaho. A'a, ba ka shiga siyasa kuma ka faranta. In so kake ka faranta mutane rai, ka sa kowa ya ji daɗi, to je ka sai da ice cream, shine kowa zai sha ya ji daɗi, ya ɗanɗana, ya nishaɗi. Amma da ka zo ka ce kana son a baka matsayi na siyasa, ko kuma ka yadda ka anshi matsayi na siyasa a ƙarƙashin ɗan siyasa, to daga wannan ranar fa wallahi ka kawo fayil ɗinka ne a bayyana jama'a, ka ce masa ga fayil ina, ku bincike ni. Kuma daga ran da kake riƙe da matsayi na siyasa ko ka nemi matsayi na siyasa ka samu, daga wannan ranar fa maganan fa wai private and public life ɗinka ya wuce. Kai property ne na gwamnati, saboda kuɗin gwamnati ake kula da kai, da kuɗin gwamnati kake wadaƙa, kake badan badama. Saboda ka dole mutane su tambaya. Amma in ka san ba ka san a yi ma tambaya mara daɗi, ba ka san a yi ma bincike mara daɗi, ba ka san a tuntuɓe ka, ba ka san a kwaɓe ka, ba ka san a yi maka gyara, don girman Allah ka fita daga siyasa. Siyasa ta gaji mutane su yi tambaya, tambayar hada ta mara, hada ta rasa, hada ta rashin mutunci, da ta rashin hankali, da ta ganganci, dukkan su in an yi maka su, in dai kana cikin ofis ɗin gwamnati, wajibi ne ka saurara, wajibi ne ka ba da ansa. In kuma ka yi shiru, wallahi tallahi ka ba da daman duk fassarar da za a yi maka a yi maka, kuma kai ka ji ka jiwo, kai ka ɗauka, saboda kai zaɓin ka yi shiru. Wannan shine abin da ya kamata 'yan siyasa su fahimta. Idan ko so kuke mutane su zama baibaye, in kana son mutane su zama bebaye, to ka je ka ɗauki aiki, a baka aiki a gidan bebaye, nan ne za ka samu bebaye irin wanda kake so. In kuma so kake mutane su zama kurame, ka je ka ɗauki aiki a gidajen kurame, akwai makarantar kurame da ta bebaye, can ya kamata ka je ka nemi matsayi, ka nemi aiki. In kuma kana son mutane su zama kafi, to Ka je asibitin makafi da gidan makafi da asibitocin makafi da makarantun makafi, nan ne za ka samu makafi. Amma ba za ku zo ku anshi dukiyoyinmu ba, biliyoyin dukiyoyi, ku kwanta a kansu, ku sarrafa sai da kuke so, ku wulaƙanta dukiyoyin nan, wai kuma ku ce ba zan yi magana ba. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Kuma ina ƙara kira, wallahi wannan doka da gwamna ya kai yana neman a yi fenshin doka a majalisa, wallahi tallahi idan ku ma'aikata kuka bari aka yi dokan nan, idan 'yan majalisa suka yi dokan nan suka zartar, sun ci ku. Idan kuka bari aka yi dokan nan, kun zalunci kanku. Doka ce ta alminjar. Alminjar shine tarko. Tarko dama ba abin da yake kamawa sai victim. Gwamna ya yi maku haka ne da gangan don ya kuntata maku, ya kawar da hankalin mutane daga halin da ake ciki na almundahana da dukiyar mutane. Kada ku bari a dokan nan. Ku tambayi duk wanda yake ansa fensho ta hanyar wannan doka irin bakin cikin da yake ciki yanzu, irin tashin hankali da yake ciki yanzu. Wallahi kuɗin ku ne za a ɗauka a kai wasu 'yan tsirarin mutane su riƙe muku wuya fiye da shekara 20 mai zuwa. In ka mutu, kafin iyalinka su anshi abin da yake naka, su ma sai sun mutu, ‘ya'yanka sai sun mutu, sai an farka ba ka iya zuwa asibiti na kuɗi na gwamnati, dama babu shi, ya lalace. ‘Ya'yanka ba su iya zuwa makaranta, ko da kana da rai ko da baka da rai. In aka yi ciwo a gidanka, wallahi sai dai ka mutu. Don wa'annan kuɗin ba kawai zuwa za ka yi ka ce kuɗi na fensho ku bani ba. Dokar fensho da ta tarayya da ta jihohi wanda suka yi da wanda za su yi nan gaba, cuta ce, zalunci ne. Na yi maka aiki shekara 35, ba ni kuɗi na in tafi, ba kare bin damo, ba ruwanka da yadda ne da kuɗin nan. In shanye su ne a giya, ba ruwanka. In caca ne ko tambola ko moɗi, in ƙona su ne ma, ba ruwanka. Wanda ya ƙona kuɗi ya san inda toka ke tsada, ba ruwanka. Amma a farka bayan mutum ya yi shekara 35 yana aiki ko shekara 30, wai ka ce wai ai bai san kasuwanci ba, ba zai iya sarrafa wa'annan kuɗin ba, a zai wulaƙanta kuɗin nan, zai firgice idan ba shi kuɗin nan. Ina ruwanka? Me ya haɗa ka dukiyarsa? Ɗaukar wannan dukiyar wallahi zalunci ne, wallahi tallahi zalunci ne. Sai ya di gafai, barka da dawowar railway. Da fata Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya kawo mu Laraba ran da za mu ga dawowar jirgin sama, jirgin ƙasa. Dama mun kagara ya dawo wallahi. Tun da aka ɗauke jirgin ƙasa ba a ƙara dawowa da shi ba sai Laraba mai zuwa. Ban ƙara, ban je so huɗu kawai na je Abuja da mota. Sagir Sani, welcome on board. Yahaya Zakari Hadeja, welcome on board. Duka Muhammad, welcome on board. All of you, welcome. I thank all of you. I appreciate all of you. Saboda haka abin cewa shine, mutanen Katsina, wallahi tallahi babu wanda ya cece ku daga tashin hankalin da kuke cike ku. Babu wanda ke tausaya muku sai Allah. Shugabannin da ke jagoran ku yanzu, wallahi kaɗan daga cikinsu ke da tausayi, kaɗan daga cikinsu ke da conscience, kaɗan daga cikinsu ke da hangen nesa, kaɗan daga cikinsu ke da yaƙinin cewa za a yi hisabi. Don wallahi wanda ya san za a yi hisabi, ɓannar da ake Katsina yanzu ko mutane ke yin ta ba dabbobi ba. Inda masu yin ɓannan nan cikin dare, cikin rana, cikin hazo, cikin duhu, cikin damana, cikin rani, ɓanna all round, wallahi da suna da imanin tabbatin cewa za a yi tashin alkiyama. Sun dai sa akwai mutuwa, saboda sun rasa uwa ko sun rasa uba ko sun rasa wa ko sun rasa ƙane ko sun rasa kawu ko sun rasa makwabci, ba wanda ya dawo, sun sa akwai mutuwa. Amma ba na jin sun yadda za a tashi a yi hisabi, ba na jin sun yadda za a sake maimaita halittar su a yi masa hisabi. Ba na tsammanin sun yadda cewa akwai mala'iku masu rubutu dukkan abin da suka yi, mala'ikun nan ba sa bacci. Ba na jin sun yadda cewa za a tsaye da mutane, za a ba da sakamako. Don wanda ya yadda zai mutu, za a maimaita halittarsa, Za a tsira shi a gaban Allah, za a yi mai tambayoyi, za a yi mai hisabi. Wanda ya da cewa akwai wuta, akwai aljanna ga masu zalunci da kuma masu da'a, wallahi ba zai irin abubuwan da ake garin Katsina ba, musamman waɗanda ke kan mulki, waɗanda ke kan mulki ba za su yi ba. Abubuwan da suka faru da kuma suke faruwa kuma za su ci gaba da faruwa sai dai wani gyaran Allah. Abubuwa ne wanda ko a cikin magana jari, ko a cikin shafa labari shuni, ko a cikin jakan magori, ko a cikin wasan kwaikwayo, ko a mafarki, wallahi wasu ba za su yi da abin da ya faru ba. Allah, ɓanna ta kai ɓanna. Ismaila Muhammad Ismo, welcome. Ali Ibrahim BK, Muhammad Bashir Batsari, thank you for joining. Ali Ibrahim BK, welcome. Ba za ku yadda abubuwan ba. Wani lokaci ma kila ya fi sauƙi ka ɓoye wani labarin, don wallahi in ka ba da wani labarin, to mai ƴan ƙaramar zuciya haɗe ta za ya mutu, don sai ya gano cewa ashe salon talauci na, sanadin talauci na sanadiyar mutanen nan ne, ashe tashin hankalin da muke ciki sanadiyar mutanen nan ne, ashe kashe-kashe nan da ake yi sanadiyar mutanen nan ne, ashe lalacewa ilimi da asibitoci da hanyoyi ashe sanadiyar mutanen nan ne. Daga baki inda ka gano mai zaluntar ka, in ya fi ƙarfin ka, haɗa zuciyarka za ka yi ka mutu. Wanda ke bi na fiye da wata ɗaya ya tabbatar da cewa ina magana ne wallahi ba da ka ba, ba da ka nake magana ba. Ina magana ne on the basis of qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wallahi duk abin na furta, insha Allah in ka tambaye ni ka ce in kawo maka concrete, verifiable, admissible evidence, even in the face of court, wallahi zan kawo maka, dukkan su zan kawo maka. Nura Muktar, welcome. Zan kawo maka, ba da ka nike yi ba, kuma ba da jahilci nake abubuwan nan ba. Kuma abubuwan nan wallahi in su ne sanadiyar rasa raina, na gode Allah, ina godiya ga Allah, na cimma gurina. Kuma insha Allah ko yanzu biri ya kare ya yi ɓanna, ko yanzu na mutu, na riga na isar da saƙo da saƙonni, kuma zan ci gaba da isar da su har sai rana ta yi. Wanda yake tunanin zai tsorata Mahadi, ko ya firgita Mahadi, ko ya tada Mahadi hankali, ko ya Mahadi sharri, ko ƙazafi, ko zambo, ya daɗe bai yi ba, kuma bai san Mahadi ba. Wanda ke da wannan ƙudurin, kai ɗan tsibbu, kai ɗan duba, kai ɗan bori, kai ɗan surkulle, kai mai kashe dukiya a ƙasar Mahadi, kai mai ba da kuɗin addu'a, wallahi ka ɓata lokacinka. Wa'annan kuɗin dama ka je ka ci kaji, ka ci ƙwai, dan ba za su yi tasiri a kaina ba. Ita sunna Allah ita ce har abada. Sunnar Allah ita ce har abada ba zai ɗora ƙarya akan gaskiya ba. Har abada ba zai bar zalunci ya samu galaba akan gaskiya ba. Har abada Allah ba zai abandoning wanda aka zalunta ba. Har abada Allah zai bi ma wanda ake zalunta hakkinsa. Wannan ita ce sunnar Allah. To da wannan sunnar, yaya za a yi dan ina irin wannan gwagwarmaya wani ma wani najasa ya tsorata ni, wani azzalimi ya tsorata ni, wani matsoraci ya tsorata ni? Inda za ku bi diddigi yanzu, ku je kemis, kemis, kemis na Katsina da na Kano, yawan sayan magungunan hawan jini ya ƙaru wata ɗaya da ya wuce. Ana ta yawan sayan magungunan hawan jini. Wa ke saye? Masu zalunta ku. Don dole jini ya hau in ka ji irin wannan labaran. In ka ji irin labaran da Mahadi ke badawa masu sahihanci, Dole jininka ya hau, Alhaji ko Hajiya. Kuma shan maganin hawan jini bai kawar da hawan jini. Abin da zai kawar da hawan jini, a daina sata, a daina cuta, a daina zamba, a daina sama da faɗi, a maida ma mutane dukiyarsu, a fito a roƙi mutane afuwa, a maido dukiyarsu su yi amfani da ita. In ba haka kai ba, in za a sauke ma Alƙur'ani so miliyan akan miliyan bisa biliyan sau triliyan, wai a rufe bakin Mahadi ko a rufe bakin Katsinawa ko a rufe bakin masu baki, wallahi tallahi wannan karatun Alkur'ani ba zai amfani ka da komai ba, kuma ba zai tasiri a kanmu ba. Alkur'ani littafi ne mai tsarki wanda ke da dokoki. Daga cikin dokokin da ake karantawa, kai mai ba da kuɗi a sauke ma Alkur'ani, dokokin nan suna maka magana: kar ka yi sata, kar ka yi cuta, kar ka yi ha'inci, kar ka ci amana. Wai kai ne ke ba da kuɗi a karanta wannan, kuma wasu so kake bayan duk kana yin su, wai kuma wanda ke tona maka asiri wannan karatun ya tasiri a kansa? Ba zai ba. Yahaya Zakar, how are you? Duk Muhammad, welcome. Sabiu Abdullahi, welcome on board. Amma Cika Abbas, ina kan live broadcast, I'll call later. Wallahi ba zai tasiri ba. Abin da ba kwanciyar hankali kuma su zalunci shine ku mai da dukiyar mutane. In ba ku maida ba, a nan sai ta tsaya maku a wuya, a makoko wallahi. In dai akwai dukiyar mutane hannunku ta sata, ta cuta, ta zamba, ba ku ba kwanciyar hankali, ba ku ba natsuwa, ba ku ba jin daɗi, ba ku ba ci gaba, sai dai irin ci gaba na mai ginin rijiya. Ba ku ba rahama Allah, ba ku ba afuwa, dan Allah baya yafe hakkin wani akan ka. Hakkin mutanen Katsina hakkin mutanen Katsina ne, hakkin Allah hakkin Allah ne. Allah zai iya yafe hakkinsa, amma hakkin wani ya ce sai ya bi masa hakkinsa. Sababawa na Mai Doki, thank you for your prayers. I thank all of you. Na ta ganin addu'o'i ga su nan suna shigowa, kowane sakan 2 sai addu'a ta shigo ta fatan alheri. Yadda kuke mana addu'a ta kariya, yadda kuke mana addu'a ta nasara, yadda kuke mana addu'o'i na alheri, dukkan ku ina muku fata ta alheri. Ina fata Allah ya maku afuwa, Allah ya maku rangwame, Allah ya maku gafara, Allah ya kawar da kansa daga zunubanku, Allah ya ba ku rinjaye, ya ba ku galaba, ya ba ku nasara, ya ba ku sa'a, ya ba ku mafita, ya ba ku mafaka, ya ba ku juriya, ya ba ku dauriya, ya ba ku jajircewa, musamman a wannan lokuta, kuma a koyaushe, a ko'ina, a cikin kowane hali, akan dukkan al'amura. Allah ya ƙara maku haƙuri da jajircewa. Allah ya ba ku mafita daga bala'i na talauci da yunwa da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoro da rowa. Allah ya maku afuwa. Allah ya sanya haske a gabanku, haske a bayanku, haske a damanku, haske a hagunku, haske a samanku, haske a kasanku, haske a kanku baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a safiyarku, ya sanya albarka a hantsinku, ya sanya albarka a ranarku, ya sanya albarka a yammanku, ya sanya albarka a maraicenku, ya sanya albarka a darenku, ya sanya albarka a duhunku, ya sanya albarka a makwancinku, ya sanya albarka a baccinku, ya ba ku bacci mai natsuwa, ya sanya albarka a mafarkin mafarkinku, kuma ya tada ku masu albarka da ku da zuri'arku baki ɗaya. Magaji Usman, Ismail Muhammad, welcome. Basir Bala Daura, Hero Mai Doki, Kabir Basiru Kankiya, thank you very much for your prayers, all of you, thank you. Saboda haka a ci gaba da tattauna wannan, ni abin da nake so mu ɗora kanmu a kai shine dukkanmu, don girman Allah, koyaushe muka yi sallah, koyaushe muka yi wani aiki na ibada, mu yi tawassuli da ayyukan ibadanmu, mu yi tawassuli da ibadanmu, mu roki Allah: ya Allah, ka hana makanka zalunci, kuma ka hana zalunci tsakankanin bayanka. Ya Allah, mu mutanen Katsina wanda ba ma cikin gwamnati da waɗanda ke cikin gwamnati ba san abin da ake na zalunci ba, Allah, mu bayinka ne masu rauni, ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka, ba mu da ilimi sai iliminka, ba mu da mafita sai zuwa wurinka, ba mu da mafaka sai zuwa wurinka, ba mu da wayo sai wayonka. Ya Allah, idan shugabannin da ke mulkin mu yanzu suke sarrafa dukiyar mu yanzu, Allah, idan suna mana mulki na adalci da shugabanci na adalci, Allah kai ne adali, kai ne masanin abin da ke bayyana da ke ɓoye. Allah ka sani, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka taimake su, Allah ka yi masu afuwa. Amma ya Allah, idan mulkin da suke mana a sane suna zaluntar mu, suna cutan mu, suna sata dukiyar mu, suna gaya mana ƙarya, suna sama da faɗi, suna azurta kansu da dukiyar mu, mu kuma suna ban mu a cikin talauci. Ya Allah, idan mulkin su ne sanadin talaucin mu da tashin hankalin mu da karkashe mu da ake yi da raba mu da ake da gidajen mu, Allah, in sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Ya Allah, ka ba mu rinjaye a kansu. Ya Allah, ka ba mu galaba a kansu. Ya Allah, ka ba mu nasara a kansu. Ya Allah, ka ba mu sa'a a kansu. Ya Allah, ka firgita su a madadinmu, ka tsorata su a madadinmu, ka ɗaiɗaita su a madadinmu, ka sanya mummunar gaba da ɗimincewa tsakankaninsu, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargi tsakankaninsu. Allah, ka hana musu kwanciyar hankali a madadinsu. Allah, ka ba mu shugabanni waɗanda za su tausaya mana, waɗanda za su yi mana adalci, waɗanda za su taimake mu, waɗanda za su yi abubuwan za mu yi masu da'a, waɗanda za su yi mana addu'a ta alheri, mu masa addu'a ta alheri, waɗanda za su jagorance mu zuwa ga alheri, waɗanda za su jagorance mu zuwa ga rayuwa mai inganci. Wannan shine wajibi akan dukkan mutumin Katsina. Limamin canji Dutsen Ma, Sabiu Abdullahi, Sani Adamu, Rabilu Ɗahiru Ranka, limamin canji, ina godiya, ina ƙara godiya. Wannan shine abin da mutanen Katsina kamata ku sanya gaba, musamman a wannan kwanaki na Dhulhijja. Wallahi 'yan kwanakin da suka rage kafin sallah kwanaki ne masu fa'ida. Azumi ake yi, sallah ake yi, tasbihi ake, ba abin da ba a yi ga wanda ya kamata ya san yayi. Wadan Allah, mutane ku amfani da wannan kwanakin da suka rage 'yan kalilan kafin sallah, ku matsa da addu'a, ku kai kukanku zuwa ga Allah, ku miƙa kukanku zuwa ga Allah. Allah ya sa abin da ake muku, amma yana so kuma a tambaye shi, a roƙe shi, a ƙasƙantar da kai. In kuka yi sa'a, muka yi sa'a, cikin 'yan kwanakin nan muka samu ijaba ta addu'a, wallahi sai ku yi mamaki abin da zai biyo baya, ko ran sallah ko kafin sallah ko bayan sallah. Wannan wallahi tabbaci ne. A miƙa ma Allah al'amuran nan, a yi kuka zuwa ga Allah, a kai kuka zuwa ga Allah, Allah zai ji. Shi ne ƙaribul mujib, sami'ul alim, alimul hakim, alimul basir, alimul hakam, alimul adal. Shi ne ƙaribul mujib, yana jin ka kusa-kusa, yana gab da kai. A nemi ɗauki daga Allah. Abin nan na Katsina wallahi sai an kawo, sai an nemo ɗauki daga Allah. Yusuf Lawal Sani Dabo, thank you very much. Abubakar Saleh, thank you very much for your prayers. Wallahi mu miƙa al'amuran nan zuwa ga Allah. Zaluncin da ake yi ya isa. Insha Allahu akwai broadcast da zan yi na goron sallah in Allah ya ara na mana rai da lafiya. A cikin broadcast ɗin nan zan tada muku hankali, amma dai ba niyya in tada muku hankali nake da shi ba wallahi. Me tashin hankali? Wallahi zan ba ku labarin iya adadin kuɗin da suka shigo ma wannan gwamnati. Mai girma gwamna yana da wani kaset na rediyo wanda yake hira yana cewa a lokacin neman ƙuri'u da yake naku, wallahi da Allah zai sa in samu rabin kuɗin da gwamnatin ta Shema ta samu cikin shekara 8, da na mai da Katsina wata ƙaramar Dubai. Wani wuri ma cewa ya da ya mai da Katsina wata ƙaramar London. Amma ina da wanda ya ce da ya mai da Katsina wata ƙaramar Dubai. Wannan shi ake cewa baki shi kan yanka wuya. Lokaci ya zo, shekara 8 kuɗin da Shema ya samu, Shi ya same su cikin shekara 4. Amma Najeriya bata koma, Katsina bata koma small Dubai ba. Katsina abin da ta koma kwatankwacin Somalia ne, kwatankwacin Rwanda, kwatankwacin Burundi, kwatankwacin Andaman Island, kwatankwacin Bosnia Herzegovina, kwatankwacin Croatia, kwatankwacin Sudan, kwatankwacin Syria, kwatankwacin Iraq, kwatankwaci kwatankwaci ta yana ka hida sauran ƙasashen. Abinda Katsina ta koma kenan. A kashe ɗa, a kashe mata, a kashe miji, a kashe makwabci, a saci ɗan uwa, a saci aboki, a saci mata, a saci ƙane, a saci wa, a saci ba ƙauye, a saci ba fulatani, a saci shanu, a saci dawaki, awaki, a saci kaza, a saci kaza, a saci kaza is the only news in Katsina. Is the only news in Katsina. In ka buga ka shiga intanet kawai da ka sa Katsina, kai searching Katsina State, kafin ka karanta labari mai daɗi ɗaya sai ka karanta na tashin hankali guda 100. Wallahi tallahi an talauta mutane. Yanzu in ka je ƙauye, babu wani wanda ke da 500,000 wanda ke zaune a ƙauye, ya gudu. Sai a saci mutum a ƙauye, ko tsohon kansila ko tsohon chairman ko wani, sai a ce ya kawo miliyan 50 kuɗin diya, kuɗin fansa. A ƙauye yanzu duk sun sai da gonakin su wajen biyan diya, wajen biyan fansa. Wallahi sun sai da gonaki, sun sai da awakai, sun sai da tumakai, sun sai da raguna, sun sai da shanu, sun sai da kaji, sun sai da kwai, sun sai da gidajensu, sun sai da adda, sun sai da gariyo, sun sai da haiwa ta noma. An talauta mutanen ƙauye. Yau in ka je ƙauye, ku mutanen ƙauye in kuna kallo na ba shari bane ba, duk ƙauyen da ka je na Katsina, musamman ƙauyukan ƙauyukan, in kana da aboki wanda ka shekara 3 ba gani ba, in ka gan shi yanzu sai ka fashe da kuka, sai ka tsammanin ya fito daga wajen yaƙi ne na Badar, wallahi, ko yaƙin Romawa, ko irin yaƙe-yaƙen nan wanda ba su ƙarewa irin na wajen ƙasar Indiya na Kashmir. Wallahi sai ka tsammanin yaƙi ya ce. Yara dukkansu masa ta koma ja. Me take nunawa? Ba isasshen abinci, ba ma abinci, malnutrition, they are malnourished. Manyan mutane ga mutum da ƙiba, ya zube, ya zabge, ya rame, ya lalace. In ka bincika bai da hawan jini, bai da ciwon siga, yunwa ce, talauci ne, fatara ce, rashin bacci ne, tashin hankali ne. Mutanen ƙauye ba sa bacci, suna tsoron za a far masu cikin dare. Wai kuma irin wa'annan mutanen ƙauye ne zaka je ka cuci dukiyarsu. An baiwa ƙananan hukumomi kuɗi don su ne gab da gab da mutane. A lokacin da ake mulki na ƙananan hukumomi na gaskiya, wallahi da mutumin ƙauye ya samu matsala, wallahi ta ya je local government, ko bai samu duka ba, wallahi sai sun taimaka masa. Mace mai ciki, mace mara lafiya, yaro mara lafiya, gobara, ambaliyar ruwa, suna taimaka bakin gwargwado. To amma yanzu fa an ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi gaba ɗaya, sun koma Ministry for Local Government. Gaba ɗaya an ƙwace kuɗinsu, sun koma Ministry for Local Government. Tsakanin gwamna da sakataren gwamna da Ministry for Local Government Commissioner da Permanent Secretary, Director Finance, Office na Accountant General, sun makura kuɗin local government, sun yi caging ɗin kuɗinsu. Abinda kawai suke saki albashin ma'aikatan local government, albashin primary da wani overhead wanda bai ta kara karya ba, shi kaɗai ne ake ba ƙananan hukumomi. Wa'annan abubuwan guda uku. Albashin ma don zalunci a ma'aikatar local government ake, Ministry for Local Government suke yin albashin local government gaba ɗaya, suke biyan albashin ma'aikatan local government, suke biyan albashin malaman primary school. Akwai binciken da majalisa ta yi, kuma gwamna ya ce a majalisar nan, a binciken nan da aka bincika SUBEB, sai aka gano ma'aikatan da ba su cikin payroll, Ma'aikatan da ba ma'aikata ba ne ba, amma suna cikin abin wanda ake biya albashi a local government. Da local government da malaman primary school, sai da suka ba gwamna sunayensu gaba ɗaya, da abin da ake biyan su gaba ɗaya, da tsawon lokacin da ake biyan su gaba ɗaya. Har yau sunayen suna nan a payroll, ana biyan albashin. Wake an san Allahu alam, kuma za ku sani nan gaba insha Allah. Limamin canji, har ka sanya na tuna da wani ƙato yanzu, in ka gan shi sai ka ce kai, Allah ya kawo mana sauƙi wannan bala'i. Amin. Limamin canji Shamsuddin Usman, Allah saka da alheri. Comrade Usman Hussein Rafuka, Allah ya saka da alheri. Kasim Idris Kasim, Kasim, yanzu kai nake kallo, ka gudu ka bar ladaka ba nufin ƙarshen zamani. A kai, ashe Kasim ba nife ba ne ba, ashe Kasim Bala ne. Hussein Rafuka, Allah ya saka da alheri. Wannan abin da ke faruwa kenan a ƙauye. Ga wannan mana ya ce wallahi ina magana nan sai tana da wani ƙato da ya sani, ba ciwo ba komi, amma ya zube, ya zabge, ya lalace saboda bai da hawan jini, bai da ciwon suga. An sace kuɗin local government, an talauta su gaba ɗayansu. A fa irin wannan cikin yanayin ne, a wasu takardu wanda ke hannuna yanzu, in mutum ya kalubalance ni, kwamishina na local government, kana jina, in baka jina a kai ma saƙo. An ɗebi kuɗi miliyan 18, miliyan 18. Wa aka ba? Kai aka ba, kwamishina. Daga yana aka samu kuɗin nan? Daga local government 34 na Katsina. Me aka baka? An baka 18,550,000. Na menene? Wai za ka je rangadi na ƙananan hukumomi guda 34. Nawa kowace local government ta baka? Ta ba kwamishina, kowace local government ta ba kwamishina 543,588 da kuma 24. In kai sau 34, 18,550,000 dai aka ba wannan kwamishinan mai ci yanzu. Ina aka sa mai kuɗin? An sa mai kuɗin access sifili sifili Ministry for Local Government Chieftaincy Affairs. Kuma dama kai kwamishina an zuba ma wannan kuɗin, an cewa za ka je towa local government. To kuma da an diba